So za ga ya ce mana true, ga nan kamar yadda kuke gani. Sannan za ka iya maida shi zuwa false, duka lafiya lau ne kamar yadda kuke gani dai, false, okay. Wannan duk za ku fahimce shi zuwa nan gaba. Ga nan. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. Amsa insha Allah cikin wannan bidiyo na za mu ci gaba da samun JavaScript, wanda wancan bidiyon na maka ce zaka sauke text editor da dai sauransu kai site site, wanda insha Allah cikin wannan bidiyo namu kuma za mu tashi a inda ya kamata, okay. So za mu tashi a variables, okay, and data type, okay. So yau za mu yi jawabi na game da variable and data types a JavaScript. So variable kamar wani simple small memory ne da ke storing na data akan computer ka. For example, bari dai ku ga yadda abin yake kan cika ku da surutu. Yanzu bari in inspect, yanzu in je in yi accessing da console, okay. Bari in zo console, okay. So kun ga mun dawo console ta yadda duk abin da muka yi za mu ga output, okay. So yanzu bari in zo, for example, in zo in ce, so variable ana declare na variable ta hanyar amfani da abubuwa guda uku: akwai var, akwai let, akwai const, okay. Amma dukkan suna da bambanci, amma a zahiri idan ka zo aiki da su za a ga cewa kamar ɗaya suke ba, amma menene, suna da bambanci. Yanzu bari in zo daga nan wurin, for example, in zo in ce, bari in zo daga nan in zo in ce const. Ga yanan const, okay. So kamar yadda kuke gani, idan na ce const, kamar yadda kuke gani, zan saka variable name ina. For example, variable name ina zan ce name, for example, shine variable name ina, name. A nan wurin variable name zaka iya saka duk abin da kake so, suna ko me ko ma dai me zaka iya saka variable name ɗinka, okay. Name shine variable name ina, for example, ko kuma bari in canza in sa da Hausa, in sa suna, okay. Suna shine variable name ina. Yanzu bari in zo in ce equals to. So variable na baka dama ka saka string, numbers duka. Yanzu zan buɗe string, so zan muku bayani game da wannan. So idan ga an buɗe wannan yar alaman abin nan din guda biyu, so string kenan. Sai mun zo data type zan muku bayani, okay. Yanzu zan zo in ce Mr. Robot, okay, Mr. Robot kamar yadda kuke gani. So lafiya lau ne. Yanzu idan na daga naurin shi dama JavaScript kamar na ga muku ana amfani da console.log gurin printing din abu. For example, console.log, in ka sa console.log kamar yadda kuke gani, so sai ka saka. Yanzu for example bari in saka variable name ina shine suna ko. So ga yanan suna, okay. Yanzu bari yi control S ku gani. So lafiya lau, kun ga ga yana fitar min Mr. Robot, okay. So wannan shine ake kira da wannan shine ake kira da variables, okay. So kamar yadda kuke gani, to sai bambanci tsakanin const da var da y da dai sauransu, okay. So kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin lafiya lau ne. So tsakanin const da var da let dukansu abubuwa ne wanda abu ɗaya suke baka dama. Yanzu da zan zo in maida nan wurin const ɗin nan maida shi var, bari ku gani. Yanzu bari in zo in maida shi var, okay. So duka za a ga kusan duk aikin su ɗaya ne. In nayi control A za a ga ga dai Mr. Robot, okay, bai canza ba. Kana idan na zo na maida shi let, okay, shi ma din ne control S, bari ku gani. Yanzu shi ma ne control S, kun gani duka bai canza ba, lafiya lau. So da var da let da const duka aikin su ɗaya ne, amma kuma me suna da bambanci, okay. So bari in dan fara nuna muku var da let, sai nan gaban mun yi nisa zan nuna muku amfanin su da bambancin su. Amma me, saboda yanzu ko na ce zan nuna muku ba za ku fahimta ba, amma const yanzu bari nuna muku bambancin const da wa'innan biyun, okay. So yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu a nan wurin ga idan na ce const ko, so yanzu shi const yadda yake, duk variable din da ka sa, in dai ka san cewa kana so ka zaka iya canza shi a gaba, so kar ka yi amfani da const. Amma menene, idan ka san cewa variable ɗinka kana buƙatar ka canza shi, for example, so gaskiya ya kamata ka amfani da var ko let. For example, bari in zo in ce name, ƙara variable name ɗina shine suna ko. Yanzu bari in ce to bari ina son in canza Mr. Robot ɗin nan zuwa wani abu. For example, bari in zo in ce suna, okay. Variable name ɗin kun gani ga yanan suna. So yanzu bari in dawo daga nan, for example ina ce in ce ina so in canza shi zuwa ng haka, okay. So yanzu bari yi control S ku gani, za ku ga ya ba mu empty. So saboda me? Saboda mun yi amfani da const, okay. So shi yasa ya ba mu empty. Shi const ba zai yadda ka canza wani abu ba. Kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin na ce suna, so Mr. Robot. So me yasa, kun san me yasa yanzu da na wani ne min canza shi a ƙasa bai yi ba? So saboda me? Saboda abun nan din shi ne, okay. Bari in dan yi customer anan, na yi mantuwa, okay. Bari yi control A, za ku ga ya ba mu empty, okay. So saboda menene? Saboda shi ba a canza shi idan kai amfani da const kenan, baka ka canza variable ɗinka ba a ƙasa, okay. Amma yanzu barin da an canza wa gani. Yanzu barin zo yi amfani da var, okay. Ina amfani da var kamar yadda kuke gani, za ku ga ina fito ng haka, ya yi replacing wannan Mr. Robot da ng haka ɗin nan, ya canza mana shi zuwa ng haka kamar yadda kuke gani, lafiya lau, saboda na yi amfani ne da var. Ko kuma zan iya amfani da let, okay. In na amfani da let kamar yadda kuke gani, shi ma za ku ga ya canju. Za in dai ka san za ka iya canza variable name ɗinka a gaba, so kar ka yi amfani da const, okay. Const kun gan shi nan. Yanzu idan shine muka control A, za ku ga empty kawai zai bamu, saboda me? Shi ba zai yadda a canza shi ba, okay. So wannan shine bambanci tsakanin const da var da let, okay. So tsakanin var da let din ma akwai bambanci, amma me yanzu na san ko na ce zan nuna muku ba lallai ku fahimta ba, kila ma in ruɗa ku, tunda yanzu farko ne kuma muna yi ne for beginners. Zuwa gaba akwai inda zamu zo zan nuna muku bambanci tsakanin var da let, okay. So lafiya lau ne kamar yadda kuke gani. I'm sorry, me kawo ni nan wurin? So bari mu dawo .js ɗin mu, okay. Kaya dai.
Okay, so bari in ciccire su gaba ɗaya na dan na kamar za su ɓata min rai dai. Okay, so bari mu dawo nan. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin wannan da shine tsakanin var da let, okay, bambanci. So yanzu bari mu ga wani abu. So akwai kuma wani abu wanda ake kira da concatenations. Okay, so concatenation, bari dan zan cire wannan concatenation. Kamar yadda kuke gani, yana baka dama ne kamar kai plusing din wani abu. Kamar yanzu na ce suna Mr. Robot ko, ga nan na sa shi a nan wurin. So yanzu idan ina son yi concatenation, for example, zan iya ƙara adding wani string a nan. So zan zo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, sai yanzu in ce, to za ka iya amfani da comma, za kuma ka iya amfani da plus. For example, yanzu bari zo in ce comma, sai yanzu in sake buɗe string. For example, in ce ng haka, okay, ng haka for example. Yanzu bari control S, kun gani ya fito Mr. Robot ng haka. Okay, kuna gani yanzu ana wurin inda na sa Mr. Robot, sai na zo ne amfani da comma. So bayan comma za ka iya amfani da plus. Okay, za ka iya amfani da plus kai concatenation. Yanzu bari in dawo daga nan wurin, yanzu in saka plus. Okay, in na ce plus, kamar yadda kuke gani, ban dan ba da space a nan tsakanin su. So yanzu bari control S, ku gani, za ku ga ya fitar min ng haka. Okay, so lafiya lau ne, amma dai command ma is easy, tafi kawai. So wannan shi ake kira da concatenation. Shi kuma so za ka yi concatenating din wani abu zuwa abin nan, kamar yadda kuke, kamar mun yi plusing din wannan suna din da Mr. Robot ng haka ɗin nan, ga yana fitar mana Mr. Robot ng haka, lafiya lau. Okay, so wannan shi ake kira da concatenations. Okay guys, so lafiya lau ne. So yanzu wannan dai shine game da variables gaba ɗaya duka duka. So I hope dai kun fahimci variables 100%. Okay, so zuwa gaba ma dai za ku ƙara fahimta saboda za mu yi aiki da shi 100% sosai. Okay, so yanzu za mu yi magana ne kuma game da data types. Okay, za mu haura zuwa data types. So data types, suna da data types sanannu wanda aka fi sani guda biyar ne zuwa shida. So guda biyar ne ma dai muke da su a JavaScript, wanda yanzu zan lissafo muku su. Muna da, bari zo in ce let, for example, bari in creating variable, bari zo in ce let. Okay, bari in amfani da wannan variable ɗin nan, let. Okay, bari zo in ce let kamar yadda kuke gani. So bari in ce str, muna da string. Okay, yanzu string, shi string ana saka string ne a JavaScript. A JavaScript code ɗinka ana saka string ne ta hanyar amfani da double quotation mark ko kuma single quotation mark. Okay, in na buɗe wannan quotation mark mai guda biyu su lafiya zan iya da string, kana zan iya amfani da quotation mark guda ɗaya, duka dai ɗaya ne. Yanzu bari yanzu in ce, for example, hello hello world. Okay, hello world, for example. So da abin da ka saka, tabbata kana dan saka mishi semicolon ɗin nan. Okay, so yanzu bari dawo daga nan, yanzu in sake cewa let. Okay, idan na ce let, akwai kuma number, bari in zo in ce num. Okay, so akwai number, bari in ce num, in zo in ce equals to. So yanzu bari in saka number, for example bari in ce 42. So lafiya lau ne. Wannan shine string na number. Okay, I'm sorry, yes, wannan shine variable, shine data type na number. Okay, number. Okay, so yanzu akwai kuma true or false, wanda shi kuma boolean kenan. Okay, so shi ana amfani da shi ne wurin bayyana ƙarya ko gaskiya, kamar irin wurin negative, positive da dai sauransu. So shi ake kira da boolean. Yanzu bari in zo, for example, in zo in ce let. Idan na ce let kamar yadda kuke gani, so bari in zo in ce, for example, bari in ce is, bari mu gani, bari in ce is true, for example. Okay, variable name ina kenan, is true. So yanzu bari in zo in saka shi kamar yadda kuke gani. So yanzu, for example, bari in zo in ce equals to, so bari in zo in ce true. Okay, equals to true. Okay, I'm sorry, bari in gyara true. Okay, kai ya dai true din ma za ta rubutu true. Okay, so lafiya lau ne kamar yadda kuke gani. So wannan dai shine. Yanzu idan da zan dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, so wannan su ne jeri na nasu. Okay, so yanzu da zan dawo daga nan wurin, for example, bari mu gani. So bari mu gani yanzu a nan wurin, bari in zo in ce, so akwai kuma na null. Okay, I'm sorry, akwai undefined ne ko? So akwai undefined guarantee. So bari in zo in ce let. Idan na ce let kamar yadda kuke gani, so bari in zo in ce, for example, on the, okay, on the, bari in bar shi haka kawai. For example, bari in zo in ce equals to, sai in saka on, bari mu gani, on the haka take ko? Undefined. Okay, bari in gyara ta. Okay, undefined ga ta nan. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin, bayan wannan akwai kuma ta symbol. So duka dai za ku ga sun ma fita kusan guda shida, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Okay, so bayan nan akwai symbol, I'm sorry. So bari mu gani yanzu, bari da daga nan in zo in ce, bari mu gani, bari in zo in sake cewa let. Okay, idan na ce let kamar yadda kuke gani, so yanzu bari in zo in saka sim. Okay, ma'ana symbol. Yanzu bari in zo in ce equals to. So symbol ita ma kawai yanzu yanda ake sa ta, zaka zo ka saka symbol. In ka saka symbol kamar yadda kuke gani, zaka zo ka buɗe, sai ka saka abin nan ɗinka. For example, yanzu bari in zo in ce kawai, bari in ce my My symbol, okay. So wannan shine yadda ake saka ta kamar yadda kuke gani ita kuma. So lafiya lau ne dai game da wannan. So wannan shine data type da muke da su a JavaScript, wanda lafiya lau ne. Yanzu, for example, bari in zo in dan yi wani abin nan anan ku gani. Yanzu bari in zo daga nan, for example, in zo in sake creating variable, for example, in ce let, okay. Bari mu gani. Yanzu a nan wurin idan na zo, bari in zo in ce let. In na ce let, kamar yadda kuke gani, in sake creating sabon variable, for example, ko kuma wannan zan ruɗa ku in na muku wannan example din, okay. So yanzu bari in zo in ce console dot, okay, log, okay. Idan na ce console dot log, kamar yadda kuke gani, yanzu bari in zo daga nan in buɗe semicolon, in buɗe parenthesis, okay. Wannan shi ake kira da parenthesis, okay. Wannan ga nan kamar yadda kuke, na san wasu san shi da bracket, amma dai parenthesis ake kiran shi da shi, okay. So yanzu bari in zo daga nan, for example, in ce str, okay. Wancan string din na wani str. Kun gani, hello world. Kun gani ya mana printing lafiya lau, hello world, okay. So lafiya lau ne. Yanzu a nan wurin, yanzu in na tashi saura wannan na gaban, for example, bari mu gani, str. So bari in dan yi amfani da comma in yi concatenation. So bari in ɗauko wancan na gaban, number ko. So number, okay, num shine variable name din. In ne control S, ga ya fita a gaba, number, okay. So amma nan ba shi ba ne bukatan, bari in gyara mu gani, okay. So lafiya lau ne, bari mu gani, okay. So bari mu gani, mun jarraba number ko. So num, okay, mun fitar da ita lafiya lau, ga ta nan ta fita 42, okay. So variable na number ta fita lafiya. So yanzu bari in dawo daga nan, ga is true ko, na true or false din. Yanzu bari in zo in ce control S, in control C ka in kwafe shi, bari in ce control V, okay. Ya ma kwafin kuwa. So bari in yi control C, okay. So bari in dawo daga nan, yanzu in ce control V, okay. Yanzu bari in yi control S. So I'm sorry, bari mu ga wannan me matsalan shi. Is true, okay. Ban kwafe shi da kyau ba ne, bari in karasa e din da hannuna, okay. Is true. So za ga ya ce mana true, ga nan kamar yadda kuke gani. Sannan za ka iya maida shi zuwa false, duka lafiya lau ne kamar yadda kuke gani dai, false, okay. Wannan duk za ku fahimce shi zuwa nan gaba. Ga nan false kamar yadda kuke gani. So wannan shine dai game da wannan. Yanzu za ka iya dawo daga nan kururin kuma akwai wannan undefined ɗin nan. Yanzu kamar yadda kuke gani, bari in zo in kwafe shi shi ma dai. Bari in dawo cikin nan, bari in yi control S, okay. So ga nan undefined, okay. So kamar yadda kuke gani, so sai symbol ko. So akwai kuma symbol kamar yadda kuke gani, ga nan. So shi ma dai bari mu zo, sym ne variable name din, ga nan wanda muka sa masa. So bari mu zo mu ce sym, okay, symbol, okay. Bari in gyara wannan. So bari in gyara nan mu gani, okay. Bari in zo in gyara nan, bari in ce symbol, okay. So lafiya lau ne, okay. So yanzu bari in zo in saka shi kamar yadda kuke gani. Bari in ce sym, okay, sunan shi kenan, variable name din. Yanzu in ne control S, okay. So bai fita ba da ba. So control S, ya dai symbol, okay. So okay, sym. So ya dai, so akwai dan matsala a wurin symbol ɗin nan, okay. So wannan dai shine yadda ake saka har symbol din, okay. So amma ban san me yasa yake ba mu matsala ba. So wannan dai su ne, ga nan duka kun ga sun fita lafiya lau. So symbol ne, bari in dan sake trying din shi again mu gani, okay. Bari in sake trying din shi, bari mu gani. Bari in zo in sake cewa, bari in zo in sake budewa, bari in zo in ce let. In na ce let kan, ko kuma ma kawai bari in yi amfani, ko da yake bari in ce let in creating variable. So in na ce let ne creating variable, yanzu bari in zo in ce equals to. Idan na ce equals to, kamar yadda kuke gani, bari in ce sym, ma'ana symbol, okay. So bari mu gani, bari mu zo mu sake, bari mu ce equals to. Idan muka ce equals to, okay, I'm sorry, na yi mantuwa. So variable name zan fara sawa sym. So equals to, bari mu zo mu ce symbol, okay, symbol. I'm sorry, bari in gyara mu gani, symbol, okay. Idan ka ce symbol, so shi dai kawai yadda ake sa shi, zaka zo ka buɗe wannan. So zaka buɗe kamar string haka, for example, bari sai ka rubuta abin nan ɗinka, for example, my symbol, okay. So lafiya lau ne da haka yake shi, okay guys. So normal ne game da wannan. Yanzu bari zo ce console.log, okay. So console.log kamar shine print dai, kamar yadda na gaya muku. Console.log, zaka zo ka buɗe parenthesis, okay, sai ka zo ka saka shi, for example, sym, okay. So lafiya lau ne kamar yadda kuke gani, ga nan my symbol, my symbol, kamar yadda kuke gani, ga nan ya fita. So wannan shine yadda ake, wannan shine game da data types, okay guys. So duka duka a nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kai bako ne an channel mai barka, ka taimaka ka danna mana subscribe.